Salatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa na duniya gabaki ɗaya wanda ke kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci a cikin wannan mahaɗa ta bada magunguna Nurul Ashjar, wadda ke nan Abidjan, babban birnin Cote d'Ivoire. Kamar da muka saba shigo muku da ainihin bayani na kiwon lafiya da kula da lafiya da kuma magungunan da za a warkar da matsaloli da ke damun mu na ɓoye da na bayyane. Alhamdulillahi, wannan mahaɗa tana kan aikinta na taimakawa da kuma ba da magunguna da ba da shawarwari ga marasa lafiya na gida da na asibiti, ɓangaren abin da ya shafi cututtukan da ke shiga sanadin cin wani abu ko shan wani abu, ko kuma matsala wadda ta shafi shafin aljani ko sihiri ko shayaɗin gabaki ɗaya. Insha Allahu, a cikin wannan mahaɗa ta Nurul Ashjar an tara da magunguna waɗanda ke taimakawa kan ɓangaren waɗannan matsalolin da ke damu. Insha Allahu, kamar da muka saba cewa magunguna kullum muna kawo magunguna, kuma muna ainihin gwada mutane yadda za a yi a sha magani da kuma yadda in wata lalura ta kama ta damuwa ɓangare, insha Allah za a samu biyan buƙata. Wannan magani dai, kamar da muke maimaita muku, shine kursiyu. Kursiyu dai magani ne wanda idan mutum na da wata matsala ta sihiri, ɓangaren harkar aljani ko sihiri da ke bugar da mutum ko aljani ke kada mutum ko abin da ya shafi farfaɗiya, musamman kuma wajen mata waɗanda ke neman haihuwa, wanda idan aka samu juna biyu sai ya lalace wata 1, wata 2. Sannan kuma abin da ya shafi matsala wadda ke zo mutum cikin dare ta bugi mutum ko ta taushe mutum da al'amuran harkar aljanu ko shaɗu ko mayu, duk gabaki ɗaya insha Allah ana amfani da wannan kursi za a samu dacewa. Sai magani na biyu shine na hawan jini. Wannan magani yana da muhimmanci sosai ɓangaren abin da ya shafi hawan jini da ainihin matsala ta ciwon suga. Wannan magani yana taimakawa ɓangaren abin da ya shafi wannan lalura gabaki ɗaya. Sai wannan maganin shine magani wanda matsala abin da ya shafi ciwon kai ko wata damuwa gabaki ɗaya, insha Allahu ana amfani da wannan magani za a samu dacewa. Sai wannan magani shine kuma na abin da ya shafi masassara da ciwon hanji, shine typhoid ko palu, shine dai aka ce ma typhoid da sauransu. Insha Allah wannan magani yana taimakawa ɓangaren abin da ya shafi wannan matsaloli. Sai wannan magani shi kuma wanda ya zamanto ana kiransa Ilhama, magani ne wanda yana taimakawa yaro ɗan shekara 3 da kuma yaro ɗan shekara abin da ya kama daga shekara 3 zuwa shekara 60. Insha Allah ga mai mantuwa ko mai ainihin wanda bai iya karatu, insha Allah ana sha da zuma, to ana samun dace a ɓangaren abin da ya shafi wannan matsala. Sai wannan turare, shi kuma turare ne muna kiransa turaren sa'a, wanda ya zamanto wani sihiri ko harkar mayu ko harkar aljanu sun shiga cikin al'amuran kasuwancinsa gabaki ɗaya. Kamar kuka sani cewa shi sha'ani na sihiri ko aljani yana shiga cikin al'amuran rayuwa, kuma yana shiga cikin al'amura na lafiyar jiki gabaki ɗaya. To haka in ya samu bai samu wani wuri zai kama wani wuri, ya zamanto mutum bai gane ma al'amuran harkokinsa gabaki ɗaya. Wannan turaren ana amfani da shi za a samu dacewa. Sai maganar sabulu na Sise da sabulu na Shifa, shine yasu. Wannan sabunan guda biyu suna taimakawa dukkan abin da ya shafi matsala ta ciki da ta waje. Wannan sabulun suna maganin ƙaiƙayi na jiki. Wannan sabulun yana maganin sihiri na ƙaiƙayi na jiki. Wannan sabulun yana maganin abin da ya shafi wani sihiri, yana maganin duk abin da ya shafi al'amura da suka ɗaure. Ana amfani da wannan sabulun ne ana wanka da shi, insha Allah za a samu dacewa. Wannan sabulun shine ake kira sabulun Sise da sabulun Shifa, duk gabaki ɗaya sabulu guda ne, ana wanka da shi, yaro na wanka, babba na wanka. Kamar yadda muke ta maimaitawa, shi wannan sabulun ko ya samu karɓuwa ne ta ko'ina. Duk wanda zai wanka da shi zai ji gamsuwa sosai ɓangaren abin da ya shafi damuwarsa ko jin daɗin rayuwarsa gabaki ɗaya. Saboda akwai al'amurra waɗanda in sun ka shiga cikin jikin mutum, to suna sa mutum bai samun natsuwa kuma yana samun damuwa wajen mata ko wajen maza. To ana sa irin wannan ko sun miyagun mafarki ne, to duk gabaki ɗaya wannan sabulu na Sise ana wanka da shi za a samu dacewa insha Allahu. Kamar da muka bayani cewa magunguna suna da yawa, abin da shafi matan da su kuma ba su da ni'ima, wanda ni'imar su ta yanke ɓangaren sha'anin aljani, domin aljani ya auri mace, yana amfani da mace, yana ɗebe mata sha'awa gabaki ɗaya. Haka nan aljana mace in ta auri namiji, shi ma tana ɗebe sha'awa gabaki ɗaya ɓangaren rayuwarsa gabaki ɗaya. To shi yasa wannan muka tara wannan magani, shi ma ana amfani da shi, akwai biyan buƙata ɓangaren abin da ya shafi wannan matsaloli. Sai wannan magani shi kuma magani na abin da ya shafi akum, shine sinusite. Insha Allah ana amfani da shi za a samu dacewa gabaki ɗaya. A wajajen da za a samu magungunan mu ƙasashen duniya daban-daban, musamman za mu fara daga Najeriya, Kano, wajen Hajiya Baruka ga lambanta. Najeriya, Kano, wajen Hajiya Baruka ga lambanta. Najeriya, Kano, wajen Hajiya Maryam ga lambanta. Najeriya, Kano, wajen Hajiya Maryam ga lambanta. Najeriya, Sokoto, wajen Mama Shukura ga lambanta. Najeriya, Sokoto, wajen Mama Shukura ga lambanta. Za mu koma Ghana wajen Hajiya Bilkisu, Kumasi Ghana ga lambanta nan. Kumasi Ghana, Hajiya Bilkisu, gidan Sheikh Malam Dudu ga lambanta nan.
Za mu koma Yendi a cikin Ghana. Yendi a cikin Ghana shine Hajiya Moda, ga lambanta. Yendi a cikin Ghana, Hajiya Moda, ga lambanta. Dukkan magunguna ku ji mun yi bayani ɓangaren abin da ya shafi cututtuka da wannan sabulan da wannan magunguna hayaƙan da sauransu. Hajiya Moda za a samu wannan magungunan gabaki ɗaya. Sai wannan shi kuma shine Bahuru Sise, ana turara shi domin kawo alheri a cikin wuri ko kuma korar shaɗinai a cikin wuri gabaki ɗaya. Wannan Bahuru Sise yana taimaka insha Allah. A neme shi wajen Hajiya Moda Yendi a Ghana, za a same shi insha Allah. Sai mu dawo Accra wajen Hajiya Aisha a Accra Nima, ana samun wannan magungunan da wannan sabulan. Accra Ni'ima, ga lambar Hajiya Aisha, tuntuɓa insha Allah za ku samu biyan buƙata. Accra Ni'ima wajen Hajiya Aisha, ga lambar ta. Za mu sake dawowa Côte d'Ivoire, Yopougon wajen Malam Abubakar Sirrin Bai Sicogi, Yopougon Abidjan Sicogi, ga lambar sa, Malam Abubakar Sirrin Bai. Za mu koma Adjamé Marché Forum wajen Alhaji Abu Zaidi, ga lambarsa. Adjamé Marché Forum, Alhaji Abu Zaidi, ga lambarsa. Carrefour Banfora wajen Saidi Malam Imran, ga lambarsa. Carrefour Banfora wajen Saidi Malam Imran, ga lambarsa. Dukkan wani magungunan sabulu ku tambaya za ku samu biyan buƙata akan wannan lambobi. Sannan Gagnoa, Hajiya Hawa, ga lambar ta nan. Gagnoa Hajiya Hawa, ga lambar ta nan. Gagnoa Hajiya Hawa, ga lambar ta nan. Sai waje na nan Treichville, ni ma ga lambobi na nan. Dukkan abin da kuka ji mun bayani, ƙarin bayani insha Allah ku tuntuɓo mu, za ku samu biyan buƙata. Wanda ya zamanto wata matsala ta sihiri ta kwanta a cikin jikin ta ɓoye, to insha Allah ya ƙoƙari ya zo nan Treichville, muna karanta ruƙya ga dukkan al'amarin sihiri baɗini da zahiri insha Allah ana warware wannan matsala, kuma da magunguna na ruƙya waɗanda za a sha, a yi wanka, a yi hayaƙi, a gyara jiki sosai ka ji daɗin rayuwarka bi iznillahi ta'ala. Dukkan abubuwan da ke damun ku na ɓoye da na bayyane, ku tuntuɓo a kan wannan lambobi, insha Allah za ku samu biyan buƙata. Wannan shi ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.